Mayan mata. Labari ne kan mayan mata. Labari za ku je kan mayan mata. Bai taimakon kowa sai dai 'yan mata. Baya taimakon mutane shi sai dai mata. Bai ƙaunar kowa shi dai mata. In ka ji ya kira waya to a kawo mata. Al'ummata ku jiyo magana ta. Ku fahimci zantukan da yau ni zan furta ta. Musamman ne kira a gun dangi na 'yan mata. Kamun kan ya mace dangi shi ne nagarta. Ɗau tarbiyyar da kin ka samo tun daga makaranta. Wayo mayan mata. Wayo, wayo, mayan mata. 'Yan siyasa ne kira ku martaba mata. Ku sani kuma kuna da mata. Kuna da iyali akwai 'ya'ya mata. Mayan mata. Wayo mayan mata. Mayan mata. Ga mayan mata. Kalwanan ce ka gane ba hali mai kyau ba.
Baba.
Man, ya ake ciki?
Ya ne?
Wallahi lafiya ƙalau, ya garin ne?
To wallahi gari ga
Wai man, babu wata hanya da za mu ɗan samu kuɗi haka ɗan rage zaman banzan nan?
Wato ni hango kama na yi daga nesa ce to ina ƙila akwai wani abu hannunka ma ni shi yasa ma ni zo wurinka wallahi.
Wallahi ba labari, shiru ne. Wai ba ko wani ɗan acaɓa layin ku wanda za mu zo a ɗan riƙa ba mu ko haya ɓacin ne mu ɗan taɓa. Bai fi muna zaman banzan nan ba.
Kai yanzu kama ji kunya cewa a taɓa ba. Yanzu wa zai ɗaukan mashin ɗin shi ya baka?
To ya za a yi ko arle muka fasawa?
To ai kai ko an je arle ɗin baka iya komai.
Gaskiya ne.
Kana iya diga?
Kai. Akwai matsala.
Rami fa gaba 20, 30 aka shiga da mutum ciki kuma ka ce ka shiga.
Ga shawara. Wai ba mu zuwa mu samu wani ɗan siyasa, ka san fa mutanen nan suna ɗan bara kuɗi idan ka zama ko irin wannan, ka gane?
Eh to, ka kawo shawara mai kyau.
To ya ka gani, ba ɗan wani wanda za ka haɗa mu da shi?
Yanzu ne ka san abin da za a yi?
A'a.
Mu tashi ba a rasa za a yi. Tun da haka siyasa ga ta matso.
Ta matso, ni ma abin da naka gani kenan. Kaga idan muka ɗan samu wani muka ɗan maƙale a jikinsa, duk inda za a muna tare, ko dai addan na aka ba muka ɗan riƙe muna guga ta a ƙasa, ya ganye.
To shi ɗin ne, mu je kawai.
Eh, haka za a yi.
Ta rayuwa yanzu al'amura.
A'a,
Kai, kaɗan da ake ciki.
Jalo,
Ina an ka hito haka?
Wallahi daga cikin gari muka.
Ni ma sauri nake nan in ɗan taicen layin. Abin ga.
Ai dama wurin kaman kaman.
Wuri, a to ai gani.
Jalo, bara ka ji, ni na ga kwanan ga sai haka kake kana ciccikewa. Wai me sirrin nan?
Kai da Allah in zagi na za ka yi ka hito ka zage ni. Kai dai ka faɗi magana da za ka kana wani wani abu ka san ina ci hala.
Ya haƙuri Jalo, mu dai duk abin da ya kawo mu bara A bara ka ji Jalo. Da Allah ka ga mun ɗan zama kawai muke a layi haka ba wani abu. Kai kuma na san ka da 'yan shige-shige. Kana da irin masu gidaje 'yan siyasa haka da mu da mu. Wai Jalo, babu wata hanya da zaka ɗan fasa mana mu ma mu wuce? Jalo, babu ƙarya, ji talakawan da kake sakawa.
Na faɗa
Ba na Jalo, jira, jira, ba wannan ba. Jalo, ɗan samu wani ko ɗan siyasa. An ce man kana da mai gida sai honorable ɗan siyasa ne yana irin wannan kuma an ce yana bara kaya.
To ina da mai gida honorable shine zaka zo ka zage ni?
Ba wannan ba Jalo, kawai ka haɗa mana mai gidan nan naka mu ɗan samu wani abu ma, kaga siyasa fa ta mutu.
To in na haɗa ku da shi ni za ku mai hala?
A ka gane mu ko dai irin 'yan fitan nan da ake ko ɗan wuƙa ce a ba mu adda haka muna ɗan goga ta a ƙasa.
Wumi.
Sai a ƙara, sai a ƙaru da Ko ba da tsoro fa muna yi Jalo.
Wumi.
Ka dubi ka ga Ji girman mutum yana ji ni.
Lallai. Lallai, lallai.
Ko muka tsaya a gaban mota ai za a ji tsoron mu.
Lallai, lallai baka da hankali.
Inda kuke kawa baka da hankali. To wannan mutumin bari ka ji in gaya ma gaskiya. Wallahi ba adda ba ko wuka. Ko wuka wallahi ba ta tasiri gare. Ka dai san tare nake da shi ko ba shi za mu yi ba. Akwai yadda za a yi a samu mata.
Hanya mafi sauƙi Jalo, in dai mata ne ka zo gidansu.
Ai in dai ɓangaren mata ce to ka zo wurin.
To shi wallahi in ba mata ka kai mai ba, wallahi ba wata hulɗa da za ka yi ka samu kuɗi gare.
Shi kenan.
Jalo tsaya shi kenan yanzu ina za mu je?
Ina waya ka? Ba na waya ka gani.
Ka ganta nan ta ma faɗi aljihun fasashe ne saboda an daɗe empty ba komai.
Ba ni waya ka gani. Ba ni waya ka gani. Ai yanzu za ka ji karatu. Yanzu za ka ji karatu. Yawwa na tuna lamba ce, na tuna.
Jalo kana yi ban haraka fa jikin mutanen nan hannun ba ta kai har da shi.
Wallahi ina fasawa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Yawwa ta shiga. Allah sa shegen yana kusa ka sa Alhaji.
Amin, amin.
Yawwa. Alo?
Eh, alo, Jalo ya.
Alhaji, ashe ka gane muryata?
Na gano, sai ni yi mamaki, shin yaushe ka sai waya wai?
A'a Alhaji, wallahi ba waya tata ba. Waya ga da ka gani aranta ne.
Au.
Abin da ya sa ni kira ka Alhaji.
Ni ina da bala'in ƙarfi.
Eh.
Hanya ce ta biyo da ni na ci karo da wata baiwa Allah.
Bayo Allah.
Wallahi tana ta kuka, wasu gayu ga sunan sun riƙe ta, wai tahiya za su yi da ita.
Budurwata.
Budurwa ce laɗan ranka daɗe.
Wayo da.
Shi ya sa ni ce to wallahi babu ba su tahiya da ita. Ka san gaye ko ciki ne bai kosa ba balle ya za ya ɗauki mace ya da ita. Ni ce ta yi shiru ta kwantar da hankalinta. Akwai uban marar uba, uban budare da 'yan mata.
Ƙwarai ko.
An kai ta wurin shi duk damuwar da ta kai da ita ta kai yanzu dai ga ta Alhaji in baka ita ka je.
Ki haƙuri. Allah ki haƙuri na ce. Ah? Ki haƙuri likitan shi na ɗan zuwa. Eh?
Ciki na mai gida.
Bari ma in kira shi ai. Na san duk da yake yana ɗan zuwa.
Ciki na mai gida.
Halo? Yawwa likita asusu. Da ka zo ka ga gida mai babban gate. Kawai ka wuce ke ma ba sai ka yi sallama ba. Ki haƙuri ga nan zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu asusu.
Salamu alaikum.
Bismillah likita asusu.
Ma
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu. Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa. Ga ta nan ne likita. Eh.
Jikin har yayi nauyi haka?
Wallahi yayi nauyi.
Subhanallah.
Eh, mun daɗe dama muna buƙatar Allah shi ba mu rabo shi. Eh.
Amma har yayi haka?
Wallahi Allah ko.
Sai dai a auna ta a gani.
Eh.
Yaya ni ji cikin ta kwaikwaikwai haka kamar ba cikin masu ciki ba?
Wallahi zuma ta na bata.
Zuma?
Eh.
Wace irin zuma ce? Ina ka samo ga zuma da ka bata ciki yayi kwaikwaikwai haka?
Saboda ka san mun daɗe muna biɗe haihuwa.
Kai yanzu zuma ce ta sha cikin ta yi haka?
Wallahi Allah ko.
Ciki ya kumbura kamar wanda ta ce kwanan nan wake.
Eh.
To shawarar da zan baka.
Eh.
A dakatar da bata wannan zuma.
Eh.
Yanzu duk zumar da ta yi suna garin ga zuma ingantattar sahihiyar zuma.
Eh.
Da ka ta nan kai tudu wada ka ce ina shagon Alhaji Sise mai zuma.
Eh.
Ai zuma ingantatta sahihiya ce tunda ka san zuma uwan magunguna ce. Ko mu likitoci muna tabawa.
Ai na yi mamaki kuma likitoci a ce kun san da zuma.
To a fara gwada bata waccan kila ta samu lahiya cikin gaisuwar ce don sai ai mata ya sauka.
To mun gode likita.
Wallahi haka da cikin gana ta kumbura yanzu wannan zuma da ka bata Alhaji wa kace zuma?
Yame yame.
Ya me zuma?
Eh.
To ƙyale shi dawo ga zuma gaskiya tai Sise mai zuma ka samu zuma.
To mun gode.
In ta sha kwana biyu in ta samu lahiya a gaya min.
Mun gode likita.
Idan in ba haka ba sai ai mata ya sau.
To yayi mun gode.
Ni na koma.
Sai an jima.
Yawwa.
Sabon gurinsu yana nan a titin Labin Labin na Arch Plaza, shago mai lamba 2, mai kallon tsohon Tudun Wada, garin Gusau, jihar Zamfara. Ko a tsohon mazaunin su da ke Bypass Lalan kusa da NURTW, ko ka tuntuɓe su ta lambobin waya kamar haka: 07060736765 ko a 08135714163.
Ai, wani aiki sai Sise Honi.
Wayo. Ai he ina gaya ma sai na laƙe can niya. Na tuno can inda ƙarshen sabis ɗin inda aka samun sabis. Eh. Ai ina gaya ma sai na manno daga can na manno wai daga can na manno kaga lahiya lau sai in samu kiran da kyau da kyau. Eh. Waya ina kaiwa ko?
Ka taho. Ka wa girman Allah ka taho sabis. Don Allah ka taho sabis. Ka wa girman Allah sabis ka taho, matata ta ni kaso in yi magana da ita, kai ko sabis kana man walakanci. Ina aka yi haka kai ko sabis, wanda irin cutuwa ce da bi ka kai girma haka. Don Allah sabis ka dawo ka jiya ko. Ni na fa zanzaro an ganzo gala mai kozo.
Malam Zanzaro. Lahiya Malam Zanzaro.
Eh?
Da Allah soko lahiya.
Lahiya?
Eh.
Ina ko lahiya? Gambo? Wai, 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 wai.
Malam Zanzaro.
Eh.
Lahiya takanas ta Kano duk cikin gari bai ishe ka ba.
Eh.
Sai ka zo ka hau ƙarshen sabi, me haka ne mahala?
Wallahi na to nika nema. Na wujija, na ya lalaya, na bubbuga, na tumurmuza, na bubbuga amma ban samu network ba, shi yasa nace to bari in zo saman ƙarshen sabis in haye in samo shi.
Shin jira network da wace waya?
Ga ta nan ne.
To ina ka so ga kai Malam Zanzaro?
A'a, kamar ya ina shagon shaƙe communication na sauta.
Wallahi an shaƙa ma ita.
In kana buƙatar nagartaccen wayoyi na zamani na kamfanona daban-daban kamar irin su Samsung, Infinix, iPhone, Itel, Tecno, Sony, Vivo, Nokia, manya da ƙanana. Duk irin nau'in wayar da kake so ta zamani ana iya samun ta a wannan katafaren shago. The Top Class Communication da ke Bebeji Plaza, shago mai lamba 4 da lamba 5, Block B, Bebeji Plaza, Gusau, jihar Zamfara. Ko a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 090 35 35 35 77. The Top Class Communication, duniyar wayoyin hannu.
Ba ni ita mu gaisa, ba ni ita.
Bari ku ja, bari ku ja.
Hello. Hello?
Ina kwana?
Lahiya lau ƴan mata.
Ina gajiya, ya gida?
Lahiya lau.
Masha Allah. Alhaji da Allah ka taimaki rayuwata, ina cikin matsala da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala?
Wallahi Alhaji.
Eh wallahi ni ba da buƙatar mata in ga suna matsala. Kuma ni na mata na, kuma dan mata an ka halicce ni. Saboda haka ki taho duk abin da kike buƙata duniyar ga. Ke wallahi ni ko rayuwa ta ina iya ba mata. Ko rayuwa ina iya ba. Ke ki taho kawai duk abin da kika buƙata kin samu. Wallahi ko.
Man, an zo gurin.
Ai Alhaji, wai gidan bale an ka kore ni. Da innata da babana sun ka kore ni daga gida.
Yi shau, ga uban mara gata, ga uban marasa gata nan na mata. Kake da mu dama ni na mata na. Ai haka nika so. Ni da an koro ku, da an koro mata in dai mata na zo gidana. Saboda haka ki taho duk abun da kika yi buƙata. Yanzu ma zan aika a so miki kaza biyar gasassu dan kara dan kara.
Kaza Alhaji? Kaza? Shi ke Alhaji, na gode, ga na yanzu za a zo da ni gidan.
Don Allah a yi sauri, a yi sauri a zo
A kwantar da hankalinka Alhaji, ka aro riga ta ƙone yanzu
Ba ni jalo, ba ni jalo, ki ba ni jalo.
Gashi, gashi. Ai Alhaji Allah.
Kai, jalo.
Na'am Alhaji.
Dan ubanka ka zo, kai sauri ka zo da ita ko in ci ma mutunci.
Haba Alhaji, mi kaka tauna na baka na zuba ai yanzu. Wai in ba da rigimar gayu ba na ga ai ruwa an ga kaya irin naku ne.
Kai ƙyale maciyata.
Na sani Alhaji.
Ka taho ina jiran ka.
Na sani Alhaji.
Don Allah kai sauri.
Haba kwantar da hankalinka Alhaji, gani nan zuwa, gani nan. Gani nan, gani nan, gani nan, gani nan. Kun dai ji abin da na faɗa muku ko? To in bacci da kai ɗan inda kake ɗan iska, wacce adda za ka ɗauka? Ai to wannan zamanin.
San mami ba.
Wannan Ba ƙaramin tantiri.
An mun fara yanke shawara.
A? Ai ni zan faɗa ma. Ni zan faɗa ma.
Yanzu dai jalo duk abin da aka yi mu maza mu je.
A tsaya, tsaya, ba shi za mu yi ba, ba shi za mu yi ba, bari ina zuwa. Ina zuwa.
Ko akwai wani?
A'a.
Yawwa Jalo.
Gaggawa mi kaka ma zuwa lahira bayan wuta kai lura ido.
Jalo mu kuɗin fa kawai in dai za a samu kuɗin to mu ba matsalan mu ba ne.
Kai wanga ko ga tumati an ka ce kawo kan kuɗi ba.
Kar ka damu Jalo, kuɗin fa kawai.
Hello Usmanu. Usman Ladidi.
Na'am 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 Malam Jalo.
Kana ina, kana ina?
Gani nan wallahi bayan gidan wani rabu.
Kai matsala kake nan wannan wani rabin.
Wani rabin bargaja.
To ai muna kusa ga wurin ni na wurin kana kamar zaka zo bi daka na kai.
Okay to insha Allah.
Kamar zaka taho da Allah ya sauri. Kai na yana hango ka shege kai ka tare mutane kati yi sauri taho.
Assalamu alaikum Malam Jalo.
Malam Usmanu kenan.
Malam Usmanu.
Malam Usmanu kenan. Dillalin mabukata kenan.
Wallahi ni ne.
Shi wanga da kaje ka gani. Ka kwantar da hankalinka, shi wanga da kaje ka gani. Bari na yi magana da shi.
Na sani da ma wallahi. Na san ba a rasa nonon ruga. Abinda muka buƙata kenan. Kamar yadda ka ji na faɗa ma haka za a yi ta yadda daɗin.
Eh eh.
Dan Yanzu duk inda za a biɗo a biɗo.
Yanzu ne. Yanzu yanzu.
A biɗo mace dan kwaleliya. Saboda Alhaji ka san shi in ba mata.
Amma dai sai dai ka san shi Alhaji wani lokaci na da wani abu. Shin yawan ga karon fara ya kaso ko baka ko mai kiba ko ramamma?
Ya matsala kake nan. Yanzu da na faɗa mai na ce an samu mace dube ya wadda
Lube
kawai a samo fara irin balaraban nan, saboda a wanke gara ne za a yi yanzu.
irin
Kuma wadda kasancewa wallahi ba ta ba mu matsala.
A'a, babu matsala. Ba matsala.
Nan lili.
Ba matsala in dai Alhaji ne ba matsala.
Ba shi ne ba shi ne ni ba kaka ka da za ta zo ta na dai faɗa maka.
Ba matsala, ba matsala.
Ku bari zan biɗe ku. Duk wanda hali yayi zan biɗe ku.
Shikenan Jalo, na kusan da mutuwa Jalo, kada ka ban mu nan muna can muna jiran ka.
Babu damuwa. Babu damuwa, akwai 50 nan. Eh? Ai akwai 50 nan.
Jalo, ka san yadda garin nan ya ƙone.
Da dama na san mutane.
Salamu alaikum manaja, salamu alaikum. Mutuke jalo, mutuke jalo. Yan babu mutuke, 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 mutuke. To yan baba ya.
Kai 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 kai. Baba, ni wallahi na ga kalar kayan da na kaso ba sai an je Dubai ba.
Shikenan.
Ƙaura na Madina.
Wallahi baba, shi yasa ma ƙawata take ta man kuri tana man kauɗi, ashe ta ga ashe nan an ka zo aka saya mata kaya.
Wannan ko nan an ka sai mata kayan kicin.
Ni na ma aka daga Dubai aka sayo su.
La ilaha.
Sai dai Dubai ta biɗi alaƙa da AA mai littafai kicin waya in dai wurin kayan kicin ne. Ka duba ga ma manaja. Salamu alaikum, bismillah. Bismillah, bismillah manaja.
Manaja.
Ai bari a zagaya da kai, bari a zagaya da kai Jalo.
Ƙaura. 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 Ƙaura.
Ƙaura. Na rantse da Allah baka suma sai ka tashi. Wallahi baka suma.
Eh? Lafiya ne?
Wallahi baka suma. Yawwa.
Lafiya ne?
Na ka kaya ne ka san ba a saba haɗuwa ba, ba su a house.
Allah sarki.
Kuma ko makwata sai dai jehi jehi. Kai kana yi mai littafai kicin waya. Manaja, a zagaya a nuna mai kaya.
Bawan Allah.
Turƙashi wannan gaskiya ne. AA mai littafai kicin waya kamfani ne da suka shahara wurin kawo muku nau'ukan kayayyakin kicin na zamani, kama tun daga ɗirka-ɗirka, ɗinɗima ɗinɗiman kuloli na zamani, gas kuka na zamani mai ɗauke da electric, butocin dahuwar ruwan zafi, bona LG tare da bona stake, ga firjin kala-kala na tsaye da na kwance daidai buƙatar ku, ga kuma obin don gashin kaji da sauran ababen more rayuwa da sauran nau'ukan kayayyakin kicin na zamani duk a AA mai littafai kicin waya. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari sai ku tuntuɓe mu a mazaunin mu da ke rukunin shagunan mai littafai house, shago mai lamba 2, hannun riga da kasuwar Kanawa da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Haka kuma kamfanin na muku albishir daga raɓasa ta musamman domin halartowar watan Ramadana. Ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07038485899, ko a adireshin mu na Ƙibɗau AA mai littafai kitchen west @gmail.com. Kada ku manta, sayan nagari mai da kuɗi gida.
AA mai littafai kicin waya, duniyar kayan kicin da ƙawata ɗaki. To ai kenan. Ai ga baki ɗaya sai mu anta.